نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wani yammaci na Laraba, yau 21 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan uku miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib, akwai wata fanka tana karaku, Alwabilus Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi. Gabanin fara karatu, muna miƙa jajenmu da alhininmu ga 'yan uwanmu waɗanda ibtila'in gobara ya shafa a kasuwar Sabon Gari ran Asabar da ya gabata. Muna fatan Allah ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama sanadin ya ta ɗaukaka gare su duniya da lahira. Allah ya sanya ya zama sanadiyar ɗaukaka ce gare su duniya da lahira. Allah ya sa ya zama sanadiyar ɗaukaka gare su duniya da lahira. Ubangiji ta'ala ya yafe musu kurakuransu da wannan zama kafara gare su. Allah ta'ala ya sa wannan ya zama kafara ce gare su, kuma ya kinsa musu haƙuri da juriya bisa ga wannan ibtila'i, kuma Ubangiji ta'ala ya ba su lada a kansa. Daga ina za mu tashi? Bismillah, karanta, na manta. Na manta da karatun ka ko mu ci gaba? To, masha Allah. Idan ba mu manta ba, gabar da muke magana a kanta shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake maganar falalar mai azumi. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin sharhin da yake yi wa hadisin Al-Harith Al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi Yahya ibn Zakariya alaihi assalam, Allah ta'ala ya umarce shi da ya gaya wa al'ummarsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake labarta mana abubuwa biyar da ya umarce su da su, kuma da abubuwa biyar da ya hana su. To, waɗannan abubuwa biyar su ne Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake mana sharhin su a cikin wannan littafi. Ya yi maganar wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, da shi ne abu na farko. Sana abu na biyu shine sallah da muhimmancinta, musamman abin da ya shafi khushu'i da nutsuwa a cikin sallah. Sannan gaba ta uku, ko kuma abu na uku, shine azumi. Da ƙarƙashin bayanin falalar azumi ne Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa kullu amal ibn adama lahu illa siyam. Wato hadisi ne qudsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah ta'ala, yake cewa kullu amal ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, wala khulufu fami as-sa'imi atyabu 'inda Allah min rihil misk, wala khulufu fami as-sa'imi 'inda Allah atyabu 'inda Allah min rihil misk. Wato Allah ta'ala yake cewa azumi, dukkan aikin ɗan adam nashi ne in banda azumi, wannan nawa ne kuma ni nake ba da sakamako a kansa. Sannan ce wala khulufu famis sa'imi, wala khulufu famis sa'imi, kuma lalle hamamin da yake fita daga bakin mai azumi Atyabu inda Allah, ya fi tsarki a gurin, ya fi kanshi a gurin Allah, min rihil miski, fiye da turaren almisk. To wannan kanshin da aka yi magana, shin a nan duniya ne ko a lahira ne? Shine yake kawo mana maganganu guda biyu na wasu manyan malamai da suka taɓa tattaunawa akan wannan gaba, har ma suka yi rubutu a kansa. Na farkon su shine Abu Muhammad Ibnu Abdussalam, Izzuddin Ibnu Abdussalam, Sultanul Ulama. Na biyun su shine Abu Amr ibn Salah, rahimahumallah. Waɗannan malamai sun tattauna game da wannan hamami da yake fita daga bakin mai azumi. Shin maganar kamshinsa da aka yi a nan duniya ne zai zama kamshinsa ya fi turaren almiski, ko a lahira ne? Yayin da Ibnu Abdussalam ya tafi akan cewa ana maganar wannan, ana maganar ranar lahira ne, shi kuma Abu Amr ibn Salah ya tsaya akan cewa ana maganar duniya da lahira ne, ba kawai a lahira ba. To shine kowanne daga cikinsu ya yi rubutu, ya kawo hujjoji daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su goyi bayan ra'ayinsa. To shine Ibn al-Qayyim yake koro mana ra'ayin ɓangarorin guda biyu. Ya fara koro mana ra'ayin ɓangaren ra'ayin Abu Amr ibn Salah, wanda ra'ayinsa ya zo daidai da ra'ayin Abu Hatim ibn Hibban, da ra'ayin Ibn Hibban mai littafin al-Ihsan abin nan at-Taqasim wal Anwa. Kuma ya ce sun yi hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ta hanyar Abu Huraira. Hadisin da ya zo ta hanyar Abu Huraira, akwai ruwayar da ta zo, ruwayar Al-A'mash an Abi Salih an Abi Huraira, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi cewa: "Kullu amal ibn adam lahu illa as-siyam, was-siyamu li wa ana ajzi bihi, wala khuluf fami as-sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk." Anan ba ambaci alkiyama ba, ba ambaci duniya ba, ba ambaci alkiyama ba. An faɗi abin a sake kawai, an ce hamamin bakin mai azumi ya fi kanshi a gurin Allah fiye da turaren almiski. A duniya ne, a lahira ne, ba a hadisin bai faɗa ba. Sai kuma ya kawo ruwayar Ata, ruwayar Ata shi kuma daga, shi ma daga Abi Salih Az-Zayyat daga Abu Huraira. A cikin ita wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, la khulufu fami as-sa'imi inda Allah atyabu inda Allah yawm al-qiyamati min rihil misk." A cikin ruwayar Ata an Abi Salih, sabanin ruwayar Al-Amash, sai aka zo da ƙarin yawm al-qiyama, aka ambaci ranar al-qiyama. To ya kawo wannan. Abu Hatim ya ce abinda zai kuma, wato abinda kuma zai nuna cewa a duniyar ma haka ne, shine ruwayar Suleiman daga Zakwan, shi kuma daga Abi Huraira. Zakwan shine Abu Salih As-Samman din. Ruwayar Suleiman daga Suleiman shine Al-Amash. Suleiman anan shine Al-Amash, Shu'ba an Suleiman Al-Amash an Zakwan an Abi Huraira. A cikin wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Kullu hasanatin ya'maluha ibnu adama bi ashri hasanatin ila 700 dha'fin." Dukkan wani aiki da ɗan adam zai yi na lada, dukkan wani kyakkyawan aiki da ɗan adam zai yi, to za a ninka masa shi zuwa ninkin 10, ila 700 dha'fin, har zuwa ninki 300, 700. Yaqulu Allahu azza wa jalla: "Illa as-sawm." Allah ta'ala yake cewa sai dai azumi, shi babu lissafi. Fa huwa li wa ana ajzi bihi, wannan nawa ne kuma ni ne nake sakayya da shi. Yad'u at-ta'ama min ajli والشراب من أجلي، وللصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه عز وجل، ولخلوف فم الصائم حين يخلف من الطعام أطيب عند الله من ريح المسك. Allah ta'ala ya ce in banda azumi, shi wannan babu lissafi ladansa. Fa huwa li, wannan nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni nake bada sakamako a kansa. Yad'u at-ta'ama min ajli, mai azumi yana barin cinsa saboda ni, wa sharaba min ajli, ya bashansa saboda ni. Wa lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da lokacin farin ciki biyu, farhatun hina yuftir, yana da farin ciki lokacin da zai yi buɗe baki, wa farhatun hina yalqa rabbahu, da kuma farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijinsa azza wa jalla. Yace wala khulufu fami sa'imi, kuma hamamin bakin mai azumi, hina yakhlufu min at-ta'ami, lokacin da zai riƙa fitar da wannan hamamin Saboda abinci, saboda rashin abinci a cikinsa. Atyabu inda Allah min rihil misk, to wanda yafi kanshi a gurin Allah fiye da turaren almiski. To anan suka ce gabar da ta ce ya khulufu min at-ta'ami ya nuna anan duniya kenan. Saboda haka kaga ashe anan ma abin da yake fita daga abin nan ɗinsa shi ma atyabu inda Allah min rihil misk. Suka ce to waɗannan hadisai can gashi an faɗi alkiyama, nan kuma an faɗi wani zarf, wato an faɗi wani yanayi da yake kasancewa a nan duniya ne, shine hina yakhlufu min at-ta'ami, lokacin da yake fitar da wannan hamamin saboda abincin cikinsa. To wannan ita ce hujjar da Ibn Salah Abu Amr ya tafi a kanta. Sannan ita ce abinda, wato shine abinda Ibn Hibban ya ambata. واحتج الشيخ أبو محمد بالحديث الذي فيه تقييد الطيب بيوم القيامة. أما شيء أبو محمد عز الدين ابن عبد السلام شي كما سيكف هجة da hadisin da ya zo da takaita abin da ranar alkiyama, wato aka ƙayyade abin, aka takaita shi, aka dabaibaye shi da ambatan ranar alkiyama a ciki. Qultu, shine wancan hadisi na baya, hadisin ruwayar Ata an Abi Salih an Abi Huraira, a ciki an ambaci ranar alkiyama. Shi wato abinda zai ce hujjar sa nan shine hamlul mutlaq ala al muqayyad, wancan da ba ambaci kowace rana ba, ambaci ranar alkiyama a ciki ba, ruwayar farko ita ce za a ɗora ta akan ruwaya ta biyu, sai ya zama ruwaya ta biyu ta zama mata, ta yi mata kaidi, wanda shine ka'idar malamai idan nasu suka guda biyu suka zo akan abu guda ɗaya suke ɗauke da hukunci ɗaya, ɗaya ya zo mutlaki, ɗaya ya zo muƙayyad, ɗaya an so da shi a sake babu wani kaidi, babu wanda baibayi, ɗaya kuma aka zo da dabaibayi, to a ka'ida shine a ɗauko mara dabaibayin a ɗora shi akan mai dabaibayin, wato mai dabaibayin ya zama shine zai yi hukunci a nan, shine mizani, shine ma'auni, shine hamlul mutlaq alal muqayyad. To wannan shine abinda shi Izzuddin ibn Abdussalam ya hararo, so hamlul mutlaq alal muqayyad. Saboda ka can da ba a faɗa ba, to nan da aka faɗa yana nuna cewa ana nufin ranar alkiyama din kenan. To shine Ibn al-Qayyim yace qultu wa yashhadu liqawlihi al-hadith al-muttafaq alayhi walladhi nafsi biyadihi ma min maklumin yuklamu fi sabilillah wallahu a'lam biman yuklamu fi sabilihi illa jaa yawm al-qiyamati wa kalmuhu yadma al-lawnu lawnu damin war-rihu rihu miskin. Ibn al-Qayyim rahimahullah yace abinda zai ƙara wato ƙarfafar wannan mafahimta ta shi Izzuddin ibn Abdussalam cewa ranar lahira ake nufi, yace hadisin da ya zo wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa. Bukhari da Muslim sun ya ruwaito shi, hakanan Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duk sun ruwaito wannan hadisi, yana cikin Muwatta na Imam Malik, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ce na rantse da wanda zai naki a hannunsa, ma min maklumin yuklamu fi sabilillah, babu wani wanda za a ji masa rauni saboda Allah, wato wajen ɗaukaka addinin Allah, ya fita ɗaukaka addinin Allah a ji masa rauni. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi, annabi ya ce Allah shine mafi sanin wane ne aka ji wa rauni saboda Allah. Da haka ba duk ba kowa ne ne fito yake babatun jihadi yake zama mai jihadin ba. Saboda haka Allah shi ya san wane ne mai gaskiya. Ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake jihadin, wato akwai wanda suke fita saboda kabilanci, akwai wanda suke fita saboda munafici, akwai wanda suke fita saboda riya, akwai wanda suke fita saboda ganima. Saboda haka ana samun ɗaiɗaiku da suke fita ba dan Allah ba. Saboda haka ba dukkan wanda ya fita a fagen yaƙi yake fi sabilillahi ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan togaciya, wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi, Allah shi ya san wane ne za ake ji masa rauni wajen ɗauka kalmar Allah, wato yayi idan Allah. Manzo Allah ya ce illa jaa yawmal qiyamati wa kalmuhu yudma, face ya zo ranar gobe alkiyama wa kalmuhu yudma wa yadma, wannan raunin nashi yana fitar da jini. Ta lalace a batta ko to ku batta mana ko ba a ji. Wa kalmuhu yadma, al-lawnu lawnu damin war-rihu rihu misk.
Face ya zo ranar gobe kiyama wannan raunin nashi yana fitar da jini. Al-launu launu damin, launin jinin, kalar jinin kala ce ta jini, wato kalar kala ce ta jini. War rihu rihu misk, amma kanshin kanshin turaren almiski ne. To mecece hujjar anan? Mala yace fa akhbara sallallahu alaihi wa sallama an ra'ihati kalmil maklum fi sabilillahi azza wa jalla bi annaha karihil miski yawm al-qiyamah. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bada labarin kanshin da yake fita, wato rihin da yake fita daga raunin mai wanda aka ji wa rauni saboda Allah, cewa wannan abin da yake fita na rihin kamar zai zo kamar kanshinsa kamar ƙarshen almiski ranar gobe kiyama. Mala ya ce wa huwa nadhiru ikhbarihi an khulufi fami sa'imi. Kaga wannan yayi daidai da bayanin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, labarin da ya bayar game da wato hababin bakin mai azumi, ce shi ma ranar gobe kiyama zai zo yana kanshin turaren almiski. Saboda haka jinin wanda aka ji masa rauni saboda Allah zai zo ranar gobe kiyama yana kanshin almiski. Shi ma haka wannan da ya yi azumi, hamamin da yake fita daga bakinsa a ranar gobe kiyama zai zo yana kanshin almiski. Ya ce wa huwa nadhiru ikhbarihi an khulumi fami sa'imi fa innal hissa yadullu ala anna hadha damun fi dunya wa hadha khulufun lahu wa laysa yaj'alu ala ra'ihata hadha wa hadha, walakin yaj'alu Allah ta'ala ra'ihata hadha wa hadha miskan yawm al-qiyamah. Mala yace fa innal hissa, abinda ido yake gani game da jinin wanda aka ji masa rauni saboda Allah, abinda yake gani ido yake gani ya dullu ala annahu damun fi dunya, jini ne kamar saurin jini a duniya, baya jin kanshin turaren almiskin a jikinsa. Ya gani kanshin nashi kanshin jini ne, baya kanshin almiski a duniya, haka kowa yake gani. To kuma gashi Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar gobe kiyama ne za a ji shi yana kanshin turaren almiski. Ce wa hadha khulufun lahu, anan shi ma wannan hamamin duk wanda ya tsaya kusa da bai azumi yana fitar da iskar da take daga bakinsa ba zai ji kanshin turaren almiskin ba. Shi ma a duniyar haka alhis, haka abin da ake gani da ido, haka abin da ake ji, ake shaƙa. Walakin yaj'alu Allah ta'ala ra'ihata hadha wa hadha miskan yawm al-qiyamah. Amma a ranar gobe kiyama abin da yake fita na hamamin wannan mai azumi da shi kuma wancan jini na wanda aka ji wa rauni saboda Allah, Allah zai mai da shi almiski. Saura kai ce to wannan yayi kama da wannan na mai azumi. Wahtajja Sheikh Abu Amr shi Ibn Salah, wanda yake cewa wannan hamamin kanshin almiski ɗin nan inda Allah ta'ala atyabu inda Allah ta'ala min rihil misk, anan duniya ne da lahira. Sai ya ƙara kafa hujja bima zakarahu Abu Hatim fi sahihihi, da abinda wato sai ya kafa hujja da abinda Abu Hatim ya ambata a cikin ingantaccen littafinsa, min taqyid dhalika bi waqti ikhlafihi, da aka yi kaidi, aka kafa kaidi, wato aka sanya da baibayin wannan kanshin atyabu inda Allah, aka ce lokacin da yake fitarwa, lokacin da yake fitar da shi. Wancan hadisi hina yakhlufu min at-ta'am, hadisin da Ibn Abi Hatim ya fitar, hadisin da Abu Hatim ya fitar, hadisin Abu Huraira da ya ce wala khulufi fami sa'imi hina yakhlufu min at-ta'ami. Kaga ya nuna a lokacin da yake fitar da wannan hamamin saboda abincin cikinsa, ce atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi kanshi a gurin Allah saboda kanshin turaren almiski. Ya ce to wannan kaidin shine yake nuna a nan duniya ma haka abin yake. Wa zalika yadullu ala annahu fi dunya, wannan yana nuna a nan duniya ne. Falamma qayyada al-mubtada wa huwa khuluf fami as-sa'imi bi-dharfi wa huwa qawluhu hina yakhlufu kana al-khabaru anhu wa huwa qawluhu atyabu 'inda Allah khabaran anhu fi hali taqyidihi. Mala yace yayin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin maganarsa ya sanya wa mubtada din da yake cikin wannan jumla ya sanya masa qaidi. Mubtada din shine khulufi fami sa'im, shine mubtada din. Aka yi masa qaidi da me? Da zarf, shine hina yakhlufu min at-ta'am, hina yakhlufu shine zarf din.
Wa huwa qawluhu hina yakhlufu kana al-khabaru anhu. To al-khabar ɗin da zai zo na wannan mubtada ɗin wanda aka yi masa kaidi, wanda shine atyabu inda Allah, khabaran anhu fi hali taqyidihi, ana ba da labarin sa ne lokacin da aka yi masa kaidin. Yaushe ne kaidin? Menene kaidin? Hina yakhlufu. Fa innal mubtada idza taqayyada bi wasfin aw halin aw dharfin kana al-khabaru anhu hala kaunihi muqayyadan. Ce domin shi mubtada a ka'idar larabci, duk sanda aka yi masa da baibayi da wata sifa ko da wani hal ko kuma da wani zarf, to wannan khabar ɗin da za a kawo nashi yana tabbata ne yayin wannan kaidi, lokacin tare da wannan kaidi da aka yi. Fadalla ala anna tibahu inda Allah thabitun hala ikhlafihi, wanda ya nuna kenan kanshin sa a gurin Allah yana tabbata ne. Wannan abin na koyo, kanshin sa a gurin Allah yana tabbata ne lokacin da yake fita, lokacin da yake fitar da hamamin. To wannan kun ga yayi amfani da ka'idoji na larabci da na usul da na waye domin da ya tabbatar da abin da yake ƙoƙarin ya tabbatar. Saboda haka maganganun malamai har kullum, kamar yadda ka sha faɗa, kana so ka gane su dole sai ka haɗa fahimtar ka da ilimin muka daban-daban. Duk ilimin mukan suna hidimtawa abu ɗaya ne. Kaga anan yayi amfani da nahau, yayi amfani da usulul fiqh, ga kuma shi kansa hadisin, ilimin hadisin kansa, saboda ya fitar da wani abu, wani matsayi guda ɗaya. Saboda haka kaga ashe idan kai da kake karatu baka san komai a nahau ba, kaji ana mubtada, khabar, mubtada, hal, zarf, waye, ba abin da zaka gane. Saboda haka zaka dai ta jin ana wani zaurance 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 zaurance, ƙarshe ma in ba isa ba ka tsallake shafin, ce kai wannan shafin da tsauri, ka ce yayi tsauri, kuma ba wani tsauri, kai ne kai tsauri, amma shi ba wani tsauri. To haka nan kaji ana mutlaq, muqayyad, mutlaq, in baka san meye mutlaq meye muqayyad ba, kai dai ka san ka tambaya wai meye mutlaq, aka ce wanda aka saki, meye muqayyad, aka ce wanda aka daure. To wa aka saki wa aka daure baka sani ba. To shi yasa wato duk wanda zai yi ilimin addini dole ya iya larabci. Duk wanda zai ce maka zaka zama malami a harkar ilimin addini amma baka jin larabci, yaudarar ka yake, ƙarya yake maka. Zaka zama malami amma kana karanta Qur'ani baka ganewa. Zaka zama malami a ilimin addinin musulunci amma ana karanta hadisan manzo Allah baka ganewa. Zaka zama malami amma duk littattafan da limaman nan na shari'a suka rubuta ba wanda zaka iya ɗauka karanta, kuma kai malami ne, anya kuwa? To shi yasa dole mutum ya haƙura inda yana son yayi ilimin addini, to dole ne ya koma ya karanci waɗannan abubuwan da larabcin. In ya so in ya karanta da larabcin da kowane yare a duniya kuma ya je ta faɗa. Gashi wannan ba da Hausa muke faɗa ba, kuma kuna ganewa? Yawwa. To amma da ba larabcin ai wannan Hausa ba za ta faɗi ba, ba ta yi amfani ba. To so saboda haka dole ne sai an haɗa da hakan. To yanzu wannan dai gargadan na san mun wuce ta, in wanda ya gane kuma ya gane, wanda duk da dai zai dawo kanta. Qala wa rawa al-Hasan ibn Sufyan fi musnadihi. Qala, wannan tana komawa ne zuwa ga Abu Amr ibn Salah. Ibn Salah yake cewa wa rawa al-Hasan ibn Sufyan, al-Hasan ibn Sufyan ya ruwaito hadisi fi musnadihi, a cikin musnad ɗinsa, an Jabir, daga Jabir ɗan Abdullah, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utiyat ummati fi shahri ramadana khamsan, an bawa al'umma ta abu biyar a watan Ramadan. Fa zakara alhaditha, ya ambaci hadisin, wa qala fihi, a cikin hadisin ya ce, wa amma thaniyatu, amma abu na biyu, fa innahum yumsuna wa rihu afwahihim atyabu inda Allah min rihil miski. Suna wato kai yammaci, su masu azumi suna kai yammacin su, wa rihu afwahihim, alhalin rihin wato da yake fita daga bakin su, atyabu inda Allah min rihil miski, yafi kanshi a gurin Allah fiye da kanshin wato turaren almiski. Thumma zakara kalama shurah fi ma'na tibihi. To wannan shi ma Hujja ce da Ibn Salah ya ambata, wato ya kawo wani hadisin na Jabir wanda ya ɗauko shi daga Musnad na Al-Hasan ibn Sufyan. Hadisin yana cikin Aljami' li Shu'ab al-Iman na Al-Baihaqi, ya kawo shi da isnadinsa wanda yake cewa haddathana Abu Muhammad ibn Yusuf al-Asbahani قال أخبرنا أبو سعيد ابن الأعرابي قال حدثنا محمد ابن إسماعيل الصائغ قال حدثنا عبد الوهاب ابن عطاء الخفاف قال حدثنا الهيثم ابن الحواري عن زيد العمي عن أبي نضرة قال سمعت جابر بن عبد الله يقول، يتي ناجي جابر بن عبد الله يناتشيوا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي أعطيت أمتي في شهر رمضان خمسا، أن باوى الأمة أبو بير a watan Ramadan, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, ba a taɓa ba mu wani annabi ba gabanina waɗannan abubuwa. Amma wahida, amma na farko, fa innahu idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan nazara Allahu azza wa jalla ilaihim. Ce abu na farko shine yayin da ya zan farkon dare na watan Ramadan, Allah ta'ala zai yi duba zuwa ga masu azumi. Wa man nazara ilaihi Allah lam yu'adhibhu abadan, wanda Allah ya duba zuwa gare shi ba zai azabtar da shi ba har abada. Wa amma thaniyatu, amma abu na biyu, fa inna khalufa afwahihim, to khulufu afwahihim, wato mahamamin bakin su, hina yamsuna, lokacin da suke shiga yammaci, atyabu inda Allah min rihil miski, ya fi kanshi a gurin Allah fiye da turaren almiski. Shine abu na biyu, shine mahallin shahid a gurin Ibn Salah. Wa amma thalithatu, amma abu na uku, fa innal mala'ikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa layla, mala'iku suna nema musu gafarar Allah a kullun dare da rana. Wa amma rabi'atu, amma abu na huɗu, fa inna Allah azza wa jalla ya'muru jannatahu, Allah mai girma da buwaya zai umarci aljannarsa, fa yaqulu laha, yace da ita: ista'iddi wa tazayyani li ibadi, ki shirya ki yi ado domin bayina. Aw shaka an yastarihu min ta'abid dunya ila ɗari wa karamati, ya yi saura kiris su huta daga wahalhalun duniya zuwa gidana da kuma karramawata. Wa amma al-khamisa, amma abu na biyar, fa innahu idza kana akhiru lailatin, idan ya zan ƙarshen dare na Ramadan, gufira lahum jami'an, sai a gafarta musu gaba ɗaya. Fa qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin mutane sai ya ce: ahiya lailatul qadr, ita ce lailatul qadri? Qala la, ce a'a, ba ita ce ba. Alam tara ila al'ummali ya'maluna, baka gama ma'aikata suna aiki ba? Fa idza farighu min a'malihim wufu ujurahum, yayin da suka gama aikin su suka ƙare, a biya su ladan su. To wannan shine hadisin da shi abin nan ya kawo, Ibn Salah, hadisin Jabir, wanda in aka dubi isnadinsa za a ga cewa hadisin bai tabbata ba. Hadisin yana da rauni ƙwarai da gaske. Dalilin rauninsa mutum biyu ne: Alhaitham ibn al-Hawari, wanda majhul ne, sannan na biyunsu Zaid al-Ammi, shi kuma wannan matruk ne, wato malamai sun raunana shi ƙwarai da gaske. Saboda haka hadisin duk da dai mai daɗin ji ne, to amma dai kuma bai inganta ba. To wannan Ibn Salah ya yi hujja da shi saboda cewar da yi wa amma thaniyatu fa innahum yumsuna wa rihu afwahihim, wato suna kai yamma alhalin hamamun bakin su ko kanshin bakin su atyabu inda Allah min rihil miski. Kaga aka ce suna kai yamma, kaga ba lahira kenan ba, a nan duniya. Ibn al-Qayyim yace: thumma zakara kalam ash-shurrah fi ma'ana tibihi wa ta'wilihi wa ta'wilahum iyyahu bis-sana'i. Ibn al-Qayyim zai dawo ya bi waɗannan dalilai, shi kuma ya faɗi matsayarsa. Ba wai ya sallama bane ko ya gama maganar, yanzu dai ya shigo wata gaba ne, amma zai dawo kan maganar. Yace sannan Ibn Salah ya ambaci maganganun malamai masu sharhi fi ma'ana tibihi, wajen ma'anar ƙanshin da ake magana cewa ƙanshi a gurin Allah, wa ta'wilahum iyahu, da tawilin da malamai suka yi na ƙamshi a gurin Allah, me ake nufi da shi? Suka ce, yace sun yi tawilin sa bis sana'i ala sa'imi war rida bi fi'lihi. Abinda ake nufi, Allah ta'ala zai yaba wa shi mai azumi kuma ya yarda da aikinsa. Sun yi tawilin ƙanshi ɗin da aka ce Atyabu inda Allah, wato kamshin a gurin Allah, jin kamshin a gurin Allah shine yaban da zai yi wa mai azumi kuma ya yarda da aikinsa. Mala ya ce ala adati kathirin minhum bit ta'wili, sun yi irin wannan tawili bisa yadda da yawa daga cikin su suka saba duk wata magana su yi tawilinta, min ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba, ba tare da abin ya zama tilas a yi tawilin ba. Hatta ka annahu qad burika fihi, kai ka ce an sanya albarka ne a cikin yin tawilin, ka ce a tawilin wani abu ne mai albarka, idan duk magana aka kawo ta ko ba dalili sai a yi tawilin ta kamar wani abu ne mai albarka. Fa huwa muwakkalun bihi, shi mai tawilin kamar an wakilta masa, an dora masa aikin duk sanda ya kawo magana kawai ya yi tawilinta. Ibn al-Qayyim yana daga cikin waɗanda suka buɗe wa tawili wato wuta ƙwarai da gaske, musamman a cikin littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. Sawa'iqul Mursala ya sifanta tawili, ya ambaci tawili cikin at-tawagit, cewa dukkan wata karkacewa da wata fandarewa da wata bata da ta faru a duniya, duk wani saban Allah da ya faru a duniya, sanadinsa wato dalilinsa shine tawili. Daga tawili ne har aka kai ga bata. Tun daga Iblis shi ya fara tawili. Tawilin da ya an ce ya yi sujjada ga Annabi Adam, ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, a asjudu liman khalaqta tina. Fara tawilin ya za a yi kamar sa a ce ya yi sujjada, shi asalinsa ga yadda yake, shi ko wannan ga yadda yake, sai kawo kiyasi don ya ture nasi. To daga wannan tawilin aka fara samun tawili. Saboda haka Iblis shine farkon wanda ya fara tawili kafin ya halaka. Ce to duka wani su masu bautar gunki sai da suka yi tawili, ce wanda suke bauta su ba wai dan yana gunkin suke bauta mishi ba, a suna bauta masa ne a matsayin ya kusantar da su zuwa ga Allah. Kuma sun san wannan dutse ne, sun san wannan sassaƙe ne, amma dai yana wakiltar 'ya'yan Allah ne mala'iku. Ma na'buduhum kuma illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wato sai da aka yi ta ƙoƙarin gyaggyara abin, gyaggyara abin sannan abauta musu. Ce waye yi ku? Ce Allah. Waye sama da ƙasa? Allah. Wa yake ciyar da ku ya ba ku arziki daga sama? Su ce Allah. Wa yake kashe ku ya raya ku? Su ce Allah. Wa yake saukar daga? To me yasa ba za ku bauta masa ba? Su ce Allah ya fi ƙarfin kai tsaye ka je gunsa, yana buƙatar sai ka haɗo da wani wanda zai maka wato jagora, ya maka tsani ya kai ka wajensa. Saboda haka mu mun yarda su ba Allah ɗin ba ne, amma dai kuma sun fi mu kusa da Allah. Saboda haka in muka bi ta hannunsu, su kuma su za mu kai mu gurin Allah. Wato sai aka bai da Allah kamar wani azzalimin basaraki ko mulki wanda ba mai iya matsowa kusa da shi sai an yi maka jagora. Allah ba haka yake ba. Za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wannan shine mizar musulunci akan sauran addinai. Shi musulunci babu wata wasiɗa, wasiɗar da take tsakanin bayi ubangijin su ita ce wasiɗa ta risala. Su manzanni aiko su aka yi su isar da saƙo. In suka gaya maka saƙo kai tsaye je ka bauta Allah, ba sai ka sa su tsakiya ba. Inda za ka sa su tsakiya wajen karɓo saƙon, za su sanar da kai, haka nan malamai za su sanar da kai. Amma waye zai karɓa aikin ka, waye zai ce bai karɓa ba, waye zai gafarta maka, waye zai baka aljanna, waye wannan Allah ne da kansa. Su sun gama aikin su, sun karantar da kai, shikenan. Ba kuma maganar cewa in sun yi ka karɓa ko ba karɓa ba, wannan kan ma ka karɓa. Saboda haka wannan ba aikin sauran addinai ne ake da rijalu din. Saboda haka in mutum laifi yayi to zai je ya biya kuɗi gurin fada, shi kuma ya rubuta masa rasid na yafiya, ya biya, shi kuma ya sa ba shi rasid cewa to an yafe maka, shine sakkul gufran. To in kuma baka biya wannan kuɗin ba, sai dai kai ta zama da laifinka, ba mai yafe maka. To shi musulunci duk babu wannan. Saboda haka in kai alwala ka zo kai sallah, da kai da liman lokacin da kuke sallah duk Allah kuke yi wa, ba wani wanda yake tsakiya tsakaninku da Allah. To saboda haka babu buƙatar a yi wani tawili wajen bautar wani ko kuma riƙo da wani a bashi wasu haƙoƙi na Ubangiji ta'ala. Malam ya ce wa ayyu daruratin tad'u ila ta'wili kaunihi atyaba inda Allah min rihil miski bith thana'i ala fa'ilihi war rida bi fi'lihi. Yace wace irin larura ce za ta ja har sai an yi tawilin wannan maganar kasancewar Hamamin bakin mai azumi ya fi ƙanshi a gurin Allah fiye da turaren almiski, a ce a yi tawilin ta da yabo, yaban mai azumi ko yarda da aikinsa, wa ikhrajin lafzi an haqiqati, har a fitar da lafazin daga haƙiƙaninsa. Mecece matsalar da ba za a ce ya fi ƙanshi a gurin Allah fiye da turaren almiski ba, sai dai a ce Allah ya fi yarda da shi ya fi? Me yasa? Ce babu wani dalilin da zai sa. Atyabu daga tib ne, tib kuma yana nufin ƙanshi. Me yasa sai an bankara shi ya koma yarda, ya koma yabo? Saboda me? Sai ai jin ƙanshi wannan wani abu ne na mahaluki. Shi mahaluki shine yake da jin ƙanshi, saboda shine yake amfani da gaba ta hanci. Hancin nan kuma gashi nan ƙofofi ne guda biyu, in ɗaya ta toshe ko suka toshe ba ma zai ji ƙanshin ba. To Allah kuma ba gaba ba ne, sau haka ka a jingina wa Allah jin ƙanshi. Shikenan sai a ce to me ya za a yi tun daga shi ƙamshin ya zo a cikin nasi, kawai a mai da ƙanshin ya koma yarda, ce yarda ake nufi kawai. To shine malam ya yi dajiya a nan, ya tsaya domin ya kaɗe wannan tawilin. Ya ce wa kathirun min ha'ula yunshi'u lil lafzi ma'nan. Ya ce da yawa daga cikin irin waɗannan masu tawilin sukan ƙirƙiro wa wani lafazi ma'ana, wata ma'ana sabuwa. Thumma yadda'i iradata dhalika al-ma'na bi lafzin nas, sannan kuma sai yayi da'awar cewa ita wannan ma'anan ita ce ake nufi da wannan lafazin da ya zo a cikin nassin. Shi fa ya ƙirƙiro ma'anar da kansa, ya jingina ma wannan lafazin, sai kuma ya zo ya ce maka ai ita wannan ma'anar da shi ya ƙirƙiro ita ce ake nufi da wannan lafazin a wannan nassin, min gairi nazarin minhu ila istimali dhalika al-lafz fi al-ma'na alladhi ayyanahu aw ihtimal al-lughati lahu. Ba ruwan shi zai duba ya ga shin lafazin ma da ya ce yana ɗauke da wannan ma'ana, shin Larabawa sun yi amfani da wannan lafazin akan wannan ma'anar ko ba su yi ba? Ba ruwan shi da ya duba wannan. Ba ruwan shi da ya duba cewa kan shin lugar Larabci ma za ta iya ɗaukan wannan ma'anar da ya ɗora ma wannan lafazin. Ba ruwan shi da wannan. Shi dai kawai ƙoƙarinsa dai kada ya kauce ma wani abin da ƙwaƙwalwarsa ta bashi. Ƙwaƙwalwar shi ta bashi idan har ya tabbatarwa da Allah wannan sifar, to ya sifanta Allah da mahaluki. To tunda kuwa haka ne, gare ya san yadda duk zai ya bankara wannan ma'anar ta koma zuwa ga wata ma'anar da shi ya kirkiro. Malam ya ce wa ma'lumun anna hadha yatadammanu ash-shahadata 'ala Allah wa rasulihi bi anna muradahu min kalamihi kaita wa kaita. Yace to abu ne sananne, yin haka ya ƙunshi kenan ba da shaida ga Allah ta'ala cewa da Allah ta'ala da manzansa cewa muradinsa da wannan magana tashi shine kaza da kaza. Kamar kana tsaye ne a matsayin mai shaida, Allah ya ce kaza, kai sai ka tsaya gaban jama'a kake cewa to abin da Allah yake nufi da maganan nan ba abin da lafazinta yake nunawa ba ne a zahiri, a'a, ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Kaga nan shaida ce yake wakiltar Allah da manzansa yake bayarwa. To kaga wannan abu ne mai haɗari. Fa in lam yakun zalika ma'luman bi wad'i lafzi, idan wannan bai kasance ba abu ne sananne ta hanyar wato shi wannan lafazin a bisa wad'insa na asali, bisa yadda Laraba suka yi amfani da shi a asali, aw urfi shari'i, ko kuma al'adar shari'a ta yi amfani da shi a wannan ma'anar, wa adatihi, da al'adarta al-muttaridati, wacce ba ta yanke ba, wato ko da yaushe a shari'a ana amfani da wannan lafazin akan wannan ma'anar, aw al-ghalibati, ko al'adar shari'a mafi rinjaye, bi istimali zalika al-lafz fi hadha al-ma'na, ta yi amfani da wannan lafazin a cikin wannan ma'anar, aw tafsirihi lahu bihi, ko shari'a ta fassara wannan lafazin da wannan ma'anar. Idan bai zama haka ba, wa illa kanat shahadatan batila, in ba haka ba ne to ta zan shaida ce ta ƙarya, in dai ba an samu a Larabci an yi amfani da wannan lafazin akan wannan ma'anar ba, ko a urfin shari'a, tunda akwai al'urful lugawi, akwai al'urful shar'i. Al'urful shar'i akwai muttarid, akwai kuma al-ghalib. Idan ba a samu wannan ba, mutum ya zo ya ba da irin wannan shaidar, to shaidarsa ta zama shaidar ƙarya. Aw wa adna ahwaliha an takuna shahadatan bila ilm, mafi kankantan halin wannan shaida ta zan shaida ce ba ilimi. To wala ya ce saboda haka kaga ashe Wanda zai yi tawili ba da darura ba, ba dalili ba, ba wani abin da zai matsa masa sai ya tawilin, to yana daga cikin waɗanda suke yi wa Allah, suke zama shuhada ala Allah bila ilmi. Mala ya ce wa min al-ma'lum, kuma abu ne sananne, anna atyaba ma inda an-nasi min ar-ra'ihati ra'ihatul misk. Abinda mutane suka fi jin ƙanshin sa, wato ƙanshin da yafi kowanne a gurin mutane shine ƙanshin turaren almiski. فمثل النبي صلى الله عليه وسلم طيب هذا الخلوف عند الله بطيب رائحة المسك عندنا. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta wato ƙanshin hamamin bakin mai azumi a gurin Allah, wato irin ƙanshinsa a gurin Allah, sai ya kwatanta shi da ƙanshin turaren almiski a gurinmu, wa a'zam, ko ma fiye da haka, tun da cewa atyabu, wato ya mafi wannan da mu muke ji. To ƙanshin bakin mai almiski ya fi ƙanshin da muke ji, abin nan, hamamin bakin mai azumi ya fi ƙanshin turaren almiski a gurin Allah. Maza Allah ya yi wannan kwatancen. Wa nisbatu istitabati zalika, to jingina jin ƙanshin ilaihi subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka nisbati sa'iri sifati wa af'alihi ilaihi, to daidai yake da jingina sauran sifofinsa da ayyukansa zuwa gare shi. Wato jingina wannan jin ƙanshi zuwa ga Allah, a ce atyabu inda Allah, daidai yake da jingina sauran sifofin da ake jingina wa Allah, a ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai ilimi ne, Allah mai iko ne, Allah mai irada ne. Duk waɗannan sifofi ne da muke jingina wa Allah. Muna cewa yana ji, yana gani. Jingina masa ji da gani ba daidai yake da ka jingina wa wani daga cikin mahaluki ji da gani ba. Za ka ce wa ɗan uwanka mutum wane yana jinka yana ganinka, sannan ka ce Allah ma yana jinka yana ganinka, amma yadda kake nufin da jin ganin Allah da jinsa ba haka kake nufi da ganin mahaluki ba. Amma kuma gashi nan duk jinginawa ce. To haka nan in ka ce jin ƙanshi, ka jingina wa ɗan adam ka ce yana jin ƙanshi, ka ce Ubangiji ya ji ƙanshi, wannan shi ma yadda kai ka fahimci waccan da bambanci, to wannan ma wajibi ka fahimta da bambanci, amma ba ka kore ba. Yanzu ba za ka zo ka ce Allah baya ji ba baya gani, saboda Allah ta'ala ya sifanta ɗan adam da cewa wajalnahu sami'an basira. Allah tunda ya ce ɗan adam yana ji yana gani, to ya kamata shi Allah idan kalmar ji da gani ta zo a sifofinsa mu kore ta. Ba za mu yi haka ba, ba wanda kuma ya taɓa yin haka. Hatta waɗanda suka jagoranci sha'anin ta'wilin ba su yi wannan ba. Sun tabbatarwa da Allah sifatu sam'i wal basari wal kalam, da cewa mahaluki ma ya sifantu da waɗannan sifofi, sifofi ne na kamala. Amma suna cewa sifantar Allah da waɗannan sifofi ta sha bamban. Bambancin da ke tsakanin sifar makhluki, a sifantar Allah ta'ala da wannan sifa da sifantar makhluki, kal farqi alladhi bayna al makhluqi wal khaliqi, shine bambancin da yake tsakanin mahalicci da wanda ya halitta. Malaman tauhidi kullum suna ba mu misali, suke cewa ita idafa ba tana nuna mumasala ba. Wannan wani abu ne markuzun fil fitar, kowa yana jin wannan, ba ma sai an yi masa bayani ba. Sukan yi misali da irin sifofin da muke da su, wasu dabbobi ko wasu ƙwari duk suna da su, amma ba mu taɓa ɗaukan irin namu cewa irin nasu ba ne. Kana da ƙafa, sauro yana da ƙafa. Ko mu bar ƙafarka, mu fasa misali da ƙafarka, mu ce raƙumi yana da ƙafa, sauro yana da ƙafa. Amma da an ce ƙafar raƙumi, ba za ka yi tunanin irin ƙafar sauro ce ba. Da an ce ƙafar sauro, ba za ka kawo ta raƙumi ba. To don me in an ce ganin Allah ko jin Allah ko aka ce hannun Allah sai ka kawo naka? Da an ce hannun Allah, an ce idan Allah, sai kawai kai tunanin naka. Saboda me? Gashi nan in an ce idan sauro baka tunanin naka, saboda ka san akwai bambanci. To wannan makhluk ne, sauro makhluk ne kamar da kake makhluk, kai da shi dukkan ku makhluk ne, amma ka yarda da bambanci. To dan menene tun farko ba za ka kawo bambanci tsakanin al-makhluq wal khaliq ba? Shi yasa Ibnu Abdul Bar yake cewa dukkan wani mu'awwil, duk wani mu'attil mushabbih ne.
Duk wanda zai rushe wata sifa ta Ubangiji, bai yi haka ba sai da ya tashbihi, sai da ya fara kwatanta shi da tashi, sai da ya tashbihi, sannan sai wannan tashbihin da ya yi a zuciyar shi sai ya lizimta masa to ya yi tawili. Amma da bai yi tashbihin batun farko ba zai buƙaci tawili ba. An gane ko? Ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, sai kawai ka riƙa tunanin daidaitanka akan motarka ko akan mashin ɗinka ko akan kujerarka a ofis. To da ka yi wannan tunanin sai ka ce to ya kamata ka yi tawilin ta Allah, ka ce bai daidaita ba, saboda in haka mun kwatanta shi da mahaluki. To shi yasa Ibn Qayyim ya ce babu wani larura da za ta sa a yi wannan, saboda nisbatu istitabati zalika ilayhi subhanahu ka nisbati sa'iri sifatihi wa af'alihi ilayhi. Wato jingina masa jin kanshin nan daidai yake da jingina sauran sifofinsa da ayyukansa zuwa gare shi. Fa innaha istitabatu la tumathilu istitabata al-makhluqina, jin kanshi ne da ba zai yi kama da jin kanshin mahaluki ba. Kama anna ridahu, kamar yadda yardar ba sun yi tawilin ta da yarda ba, kai ma ai kana yarda, cewa da ka yarda, ce eh na yarda, a ban yarda ba. To kaga ashe kai ma kana sifantuwa da yarda. Radiyallahu anhum wa radu anhu, ga ridallah ga ridahum kuma billah. Saboda haka mahaluki ana sifanta shi da rida. Kai yanzu nan kayi tawilin istitaba da rida don gudun wai kada ka sifanta Ubangiji da sifar mahaluki, tare da cewa abin da kai tawili zuwa gare shi shi ma sifa ce ta mahaluki, wato mahaluki shi ma yana sifanta da wannan. To shine malam ya ce fa innaha istitabatun la tumathilu istitabata al-makhluqina, jin kanshi ne wanda bai yi kama da jin kanshi na mahaluki ba. Kama anna ridahu wa ghadabahu, kamar yadda yardarsa da fushinsa, wa farahahu da farin cikinsa, wa karahatahu da ƙinsa, wa hubbahu da soyayyarsa, wa bughdahu da ƙiyayyarsa, la tumathilu ma lil makhluqina min lil makhluqi min dhalika, ba za ta yi daidai da abin da mahaluki yake da shi ba. Dukkan wani mahaluki akan sifanta shi da yarda, akan sifanta shi da fushi, akan sifanta shi da farin ciki, akan sifanta shi da ƙi, akan sifanta shi da so, akan sifanta shi da ƙiyayya. Sannan Ubangiji ta'ala ma yana sifanta da waɗannan sifofi, yana sifanta da yarda, yana sifanta da hushi, ghadiba Allahu wa ghadiba Allahu alaihim. To su masu tawili ba sa tabbatarwa da Allah sifatul ghadab, sai su duba su ga sifatul ghadabi a gurin mahaluki shine wato zuciyarsa ta tafarfasa. To in zuciyarsa ta tafarfasa sai a ga wannan kuma a fuskarsa, fuskarsa ta canza. To wannan suka ce sifa ce ta mahaluki, akwai alamar nakasa tare da ita, ba za mu sifanta Allah da wannan ba. Sau haka ba za a ce Allah ya yi fushi ba, sai dai a ce Allah ya yi niyyar yin azaba. Shi yasa duk inda aka sifanta Allah da fushi, sai duk inda kalmar ghadiba ta zo Alqur'ani sai su fassara ta da nufin yin azaba. Ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda kai musu kai niyyar yi masa azaba ba. Ina jin muna yara haka ake fassara mana abin, saboda ba a cika a ce wanda kai fushi, ce ba wanda kai wa niyyar azaba ba. To wannan niyyar azaba a am, ghadab akhas. Wanda yake musulmi ma da zai saba wa Allah, Allah zai iya niyyar azabtar da shi. Ko ce wanda ya je Maka da niyyar hajji yayi ba daidai ba, man yurid fi bil hadin bi zulmin nuzqhu min azabin alim. Saboda haka amma ita sifar ghadab ta fi tsanani akan niyyar azaba kawai. Sifar ghadab shi yasa Allah ya sifanta Yahudu da ita. Saboda kaga ashe ghadab daban, nufin yin azaba a am min al-ghadab, wal ghadabu akhas. Haka nan soyayya ita ma sai su tawilin ta. Duk inda aka ce na la yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, sai ce yuhibbu, yuhibbu, yuthibu, ce zai sakawa. Maimakon a ce yana son, sai a ce zai sakanka musu. Sai su yi tawilinta zuwa ga sifar irada, yuridu ithabatahu. Saboda da ghadab da hub da karaha da intiqam duk sai su yi tawilin su, su mayar da su zuwa ga sifatul irada, ba sa tabbatar da su. To malam ya ce duk waɗannan sifofin dukansu la tumathilu ma lil makhluqi, ba na mahaluki. Kama anna zatahu subhanahu wa ta'ala la tushbihu zawata khalqihi, Kamar yadda zatinsa Ubangiji ta'ala ba ta yi daidai da zatin wani mahaluki ba. Duk wani mutum yana da zati, amma zatin Allah ba daidai yake da zatinsa ba. To saboda kuma alqawlu fi sifati far'un fil qawli fi dhat. Me ka faɗa game da zatin Allah? Ce zati ne la kazzawati, ko zatullahi la kazzawati, to haka zaka ce sifatu la kasifati, shikenan ka huta. Shi yasa babu waɗanda suke cikin hutu, kwakwalwarsu ba ta cikin rikici da hayaniya irin ahlus sunna waɗanda suka kama hanyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna suna ta rigima, suna ta debate akan tawilin wata sifa ta sifofin Allah ba, saboda ba su taɓa kawo tashbihi a zuciyarsu bare su buƙaci tawili. To shine in har ka yarda Ubangiji zatuhu la kazzawati, to ka yarda sifatuhu ma la kasifati, shikenan. Shi yasa ya ce la tushbihu zawata khalqihi wa sifatuhu la tushbihu sifatihi, kama anna zatahu la tushbihu zawata khalqihi wa sifatuhu la tushbihu sifatuhu. To haka nan sifofinsa su shi ba za su yi daidai da sifofinsu ba. Wa af'aluhu la tushbihu af'alahu, haka nan ayyukansa ba za su yi daidai da ayyukansu ba. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yastatibu al-kalima at-tayyib, Allah ta'ala yana jin daɗin kalma mai kyau mai daɗi, fa yas'adu ilaihi, wannan kalmar ta hau zuwa gare shi. Wal amal as-salih yarfa'uhu, kuma aiki na ƙwarai yana ɗaukaka wannan, wal amal as-salih da aiki na ƙwarai, fa yarfa'uhu, ya ɗaukaka wannan kalmar. Na'am. Walaysat hadhihi al-istitaba kasitabatina, saka wannan jin daɗin ba irin jin daɗin mu ba ne. Saboda haka sannan ya ce thumma inna ta'wilahu la yarfa'u al-ishkal, sannan tawilin da shi Ibn Salah yayi ai ba zai ɗauke mushkilar ba. Idh mastashkalahu haula'i min istitabati yalzamu mithluhu fi ar-ridha, abin da suka kawo na mushkila dangane da jin kanshi irin sa ne a yarda, kamar yadda muka yi magana ta ma yarda din, ai mahaluki shi ma ana sifanta shi da yarda. To abin da ka kawo na tawilin shi ma yana buƙatar tawili, saboda ka tawilin shi ma sai kai tawilin sa. Fa in qalu, idan suka ce da mu ridan laysa ka ridal makhluqina, ai yarda ce ba irin ta mahalukai ba, mahaluki ba. Fa qulu, to kuma ku ce istitabatu laysa ka istitabatil makhluqina, jin kanshi ne ba irin jin kanshin wani mahaluki ba. Wa ala hadha jami'u ma yaji'u min hadha al-bab, to bisa wannan ka tafiyar da dukkan wani abin da zai zo a wannan babi, duk wani abin da zai zo irin wannan sifa, to ku tattauna da mai kore ta bisa wannan tsarin, shikenan babu wani bata wa kanka lokaci da wani shigi da fici. A'a, ka bashi wannan ka'ida, ka duba abin da ya tabbatar shi ma zai lizim, abin da ya lizimta a nan zai lizimce shi a can. Saboda haka in aka yi haka shikenan an huta. Sannan Ibn al-Qayyim zai ci gaba da kawo maganganun Ibn Salah, wanda ƙarshe dai zai kai mu ga inda shi zai dire, wanda kuma wannan shine gabar karatunmu na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.